إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Mina shirki, yana daga cikin shirk, ay yastaghitha bi ghairi llahi aw yaɗu ghayrahu, ka nema agaji ko ka nema taimako daga wani wajen Allah. Yanzu kun gane me muke nufi da taimakon ko? Kun gane mun ce akwai wanda aka yadda mutum yayi, akwai wanda ba yadda yi ba. To ya ce duk wanda ya yi nima babu ya kulla, mina shirki, yana daga cikin shirk, ay yastaghitha bi ghairi llahi, kana neman algawf, a agaza maka daga wani Allah maraukakin sarki, aw yaɗu ghayrahu, ko kuma kana kiran wani koma bayan Allah maraukakin sarki. Fa qala sahib Fath al-Majid shar'u kitab at-tauhid, wanda yayi shar'in kitab at-tauhid, Fath al-Majid kenan, yana cewa ba'da ma naqala qawla Shaykh al-Islam fi ma'na al-istighatha, qala, yayin da ya kawo maganan Sheikh Islam a cikin menene ma'anar al-istighatha, ma'anar da muka ji yanzu nan, sai ya ce wa qala ghayrahu, sai wani sai ya ce al-farqu bainal istighathati wad du'a, bambanci tsakanin al-istighatha da kuma addu'a. Kuji, sai ya ce innal istighatha la takunu illa min al-makrubi, ba a kiran shi istighatha sai mutum yana cikin wani hali na ƙunci, wani tashin hankali, a lokacin ake kiran shi istighatha. Waddu'a, addu'a kuma fa a'ammu min al-istighatha, yafi istighatha faɗi, ko ba haka ba ne? Me yasa muka ce haka? Li'annahu yakun min al-makrubi wa ghairihi. Mutum yana iya neman Allah ya taimaka mashi yana cikin halin kwanciyar hankali ko kuma yana cikin halin tashin hankali. Kaga duk dai yana shiga cikin addu'a. Amma shi al-istighatha sai mutum yana cikin halin tashin hankali yake istighatha.